Jariri wanda yake a ciki har ma su iya shafarsa ko makamancin haka. A wannan rana za mu duba akan shin yaya wato aljanu suke tasiri a jikin ɗan adam da kuma alamomin da ake iya gane cewar wannan mutum yana da aljanu a jikinsa ko makamancin wannan. Kai tsaye a wannan lokaci muna tare da Dr. Yakubu Maigida Kacako a wannan lokaci, kuma zai yi sallama a gare ku sannan mu shiga cikin shirin. Dakta, barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, barka ka dai, algata mana.
To a masu kallo da sauraro, kai tsaye muke gabatar muku da wannan shiri a yanzu haka daga ɗan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. Kuma za ku iya kira kai tsaye zuwa can lokaci idan wato shirin ya kusa ko mun rabi domin yin tambayoyi akan batun da muke tattaunawa ko za mu tattauna a kansa. A Dakta, ana kan faɗin cewar aljanu na shiga jikin mutum, na shiga jikin mutum, na shiga jikin mutum. Sai aka mutane wasu za su ringa tunanin, to ta yaya aljani zai shiga jikin mutum? Kafin mu zo mu ji alamu bayan ya shiga kenan, alamun da ake gane cewar wannan akwai aljani tare da shi ko makamancin wannan. Ta yaya aljani yake iya shiga jikin ɗan adam har ya zauna ko kuma ya sa shi ko ya hana shi wani abu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al'ummar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, ina yi muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muke tattauna abin da ya shafi lafiya ta iyali. Kuma muke kawo batutuwa masu amfani da za su amfani da mu ga lafiyar mu. Sannan muke amsa tambayoyi na masu sauraron mu, sannan kuma mukan ba da bayanai dangane da abubuwan da suka shafi lafiya da yadda za a kare kai daga kamuwa da cuta da kuma ma'anar cututtukan kansu da kuma yadda za a iya magance su ta hanya mahanga ta maganin gargajiya ko kuma ta hanya mahanga ta addinin musulunci.
Na'am.
To wannan shine abin da muke tattaunawa. Makon da ya gabata, kamar yadda ya faɗa shi jagoran shirin, ya mun tattauna ne kan batun mata masu juna biyu. Ta yaya ake samun aljanu su shiga jikinsu ko kuma su taɓa jaririnsu ko su haifar da matsala ga wannan haihuwa, ko su kawo jinkirin haihuwar, ko su kawo jinkirin naƙuda, ko su taɓa cikin, ko kuma su kawo jinkirin ma cikin, ko su zubar da cikin ma.
Na'am. Na'am.
Shine abin da muka tattauna a wannan makon. Sannan mun kawo hujjoji daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun kawo hadisai guda uku muka yi magana a kansu. Ɗaya muka ruwaya ta Bukhari da Muslim wanda ya magana akan wannan cewa babu wani mutum daga cikin ku da za a haifa ya zo duniya face sai shaiɗan ya shafe shi.
Na'am. Na'am.
A wata ruwaya ai ce sai ya maƙure shi. A wata ruwaya sai aka ce sai ya caka mai ɗan yatsa a kwiɓinsa saboda ƙiyayya.
Na'am.
Amma banda Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salam.
Na'am.
To mun yi bayanai cewa me yasa ita Maryam shaiɗan bai iya samun damar da zai je ya maƙure ta sanda aka haife ta ba. Sai malamai suka ce saboda addu'ar da mahaifiyar ta yi mata, wannan aya ce wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim.
Na'am.
Allah, ina nema mata tsari a wurinka da ita da zuriyarta daga sharrin shaiɗani abin jefewa daga rahama.
Eh.
Wannan ne yasa bata samu wannan ba. To shi kuma Annabi Isa bayan ta haife shi, shi kuma abin da yasa ba a samu dama, tana haihuwar ta sa cikin mayafi ko abin nan hijabi ta lulluɓe shi.
Eh.
Wannan ne ma yasa malamai suke cewa wannan da an haifi jariri naɗe shin da ake a cikin tawul wannan yana da asali kuma yana da matuƙar amfani wajen maza kare shi daga ainihin suka na shaiɗani.
Yana da asali. Na'am.
Sannan wasu suka ce ai lokacin da za a haifi jaririn ma da an fara naƙuda shaiɗanu zuwa suke karɓar haihuwa.
Eh.
Su zo da nufin wato ɗan ya faɗo hannunsu don ya zama nasu, ya zama kawai sun gama da shi. Inda aka gane wannan shine lokacin da Zainab, lokacin da Fadima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo haihuwa, manzon sama ya tashi matarsa Zainab binti Jahshin da Ummu Salama, ce ku je ku taimake ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka shiga gidan, abin da suka fara yi sai suka karanta a Ayatul Kursiyu, suka karanta aya ta 54 zuwa aya ta 54 zuwa ta 56 a cikin Suratul A'raf. Aya da ke cewa inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin har zuwa ƙarshen aya. To wannan aya suka sai kuma qul huwallahu da falaq nasi suka karanta, shikenan kuma sai har ta samu suka karɓi haihuwar ta kuma ta haihu.
Na'am.
To wannan yana gwada cewa Sai malamai suka ce kenan ashe shaidanu suna zuwa amsar haihuwa, amma karanta ayoyin nan yana iya korarsu, ko kuma ko suna daga cikin ayoyin Alƙur'ani yana iya korarsu. Har abin da Abdullahi dan Abbas yake faɗa, yake cewa idan naƙuda ta yi jinkiri ga abin da ya kamata a karanta ga mai naƙuda.
Na'am.
Duk wannan bayani mun ɗan tattauna kansa.
Eh.
To sannan kuma muka zo muka shiga muka yi magana cewa ga tasirin ma da yake nuna, yake gwada cewa aljani zai iya yin tasiri kan ɗan da za a samu tun ma kafin a samu cikinsa.
Tun kafin a samu.
Tun kafin a samu cikin. So da idan da za inda za a gane haka, ai manzon sama cewa a cikin hadisin da Bukhari ya cewa law anna ahadakum idza arada an ya'ti ahlahu. Ina ma da idan ɗayan ku ya zo saduwa da iyalin shi wajen saduwa ta auratayya zai ce bismillah, da sunan Allah. Allah ka tsare mu daga sharrin shaytani, kuma ka tsare abin da zaka azurta mu da shi daga sharrin shaytani. Sai ce in innahu in yuqaddir bainahuma waladun. Idan Allah ya nufin za a samu cikin ɗa ko ƴa a wannan saduwar, to Allah zai ba da kariya ga ɗan ko ƴar, shaiɗan bai samu damar cutar da su ba har abada.
Eh. Na'am.
Kaga wannan yana gwada cewa ashe ke ɗan shaiɗanu suna iya cutar da ɗa, suna iya cutar da uwar ɗa, suna kuma iya cutar da ainihin uban ɗa. Kuma suna iya taɓa ciki ko su hana ɗaukar cikin ko su lalata cikin ko su yi duk abin da za su yi akan wani abu. Wannan shi ne darasin da muka yi wancan makon da ya wuce.
Na'am.
To yau kuma sai shi jagoran shi ne yake tambaya kan cewa to ta yaya abin yake tasiri? Ko ta yaya ake iya gane zai shafa?
Kafin ma ta yaya yake shiga cikin ɗan adam?
Ta yaya yake shiga?
Eh, kafin mu zo kan alamomi.
To babu ta yanda baya shiga shi.
Eh.
Domin akwai hadisi da ke gwada cewa inna shaytana yajri min ibni adam majarad dam. Shaiɗan yana yawo ko yana yawo a cikin jikin adam ko yana gudana a cikin jikin adam ta hanyar jini, ma'ana kamar yadda jinin ke zagayawa shi ma haka yake da tasirin ya zagaya cikin jikin ɗan adam.
Na'am.
To duk abin da zai samu ya shiga cikin jikin jinin ɗan adam.
Kaga ai ya wuce fata, ya wuce wannan ya
Kaga magana ta riga ta ƙare. Duk abin da yake so ya kai ciki zai iya kaiwa.
Na'am.
To sauro ma ya samu damar kaiwa abin da bare da wani aljani?
Lallai.
Sauro ne fa zai zo ciji ɗan adam.
Eh.
Idan ya ciji mutum a guri, shi fa ba wai jini fa yake zuƙa.
Eh.
Kuma ba mugunta ce ta kashi ba.
Eh.
Ba fa zuwa ya fa idan dan mugunta ba.
Eh.
Shi ya zo ne kawai dan ya ɗebi ƙwansa ka ta mata sauro ce take da ƙwai ko take son ta sa ƙwai. Sai take ganin cewa idan ta saka ƙwan nan haka, ɗumin da zai samu ba wani ɗumi da zai iya bashi kariya in ba jinin ɗan adam ba. Saboda shi jinin ɗan adam zafi ne mai lema.
Eh. Na'am.
To idan ta sa ƙwanta a cikin zafi da lema zai samu kariya, ba abin da ta taɓa shi.
Eh.
To ya za ta samu jinin? Sai ta ce bari ta bi ɗan adam sai ta zuƙa. Sai ga mutanen da suka fi kowa jini ko suka fi kowa kyawun jini ko suka fi kowa rinjayen jini, su sauro ya fi bi. Mutanen da suke kamar da jini group O ko O plus.
Eh.
Za ga mafiya yawa sauro ya fi damun su. Ko da rana ne za ga su yake warewa.
Eh, yana iya ƙila jin ƙamshi ko alamu yauwa.
Sensor, yana da sensor, yana da abin da ke iya jin ƙanshi sai ya zo same su kuma ya ciza. To in ya zo cizon ba fa wai kawai cuta shi a gurinsa ba cuta zuwa ba.
Eh.
Wata hikima ce da dabara da yake don ya ɗan saka yawansa in ya huda gurin, in ya zo ya saka yawan a gurin kamar anesthesia ce za a yi wa mutum ya mai tiyata.
Eh.
Da ya ɗan ɗiga yawa a gurin, saboda haka sai ya kama sai ya huda. To sanda yake huda shi ma wannan yan yana tafiya. Da ya tarar da inda jini yake.
Eh.
Kaga ba za ka fara jin har ya huda ya fara zuƙa, ba za ka fara jin zafi ba sai ya fara zuƙar jini.
Na'am.
Wataƙila ma sai ya sha jinin ya ƙoshi tukuna ya cika cikinsa.
Sannan mutum zai ji.
Sannan mutum zai ji.
Tunda shi ya masa allurar da ba zai ji zafi ba.
In ka kai duka kuma sai ka mutsike shi ma da jinin, ka ga jinin yana ɓata maka.
Duka gaba ɗaya.
To in har ɗan sauro zai iya samun shiga jikin ɗan adam ya saka, kuma wannan ruwan da ya sa yawon nasa da zai masa wannan aikin yana shiga jini, jini da ta kaɗa za ta tafi da shi hanta ne. In ya zo hanta zai zama sa cikin hanta. Shi ba zai tafi ba shi wannan jinin. A wannan ruwan. Da ya zauna a nan to kuma zai a nan zai sannan shi ma da ya ji ɗumin hanta to shi ma sai fara ƙyanƙyasa.
Eh. Eh.
Shi ruwan shi ma sai ya zama zai ƙyanƙyashe ya zama ƙwayar cuta.
Eh.
Haka sai ya ƙyanƙyashe a nan gurin. To idan hanta ta iyaka ƙoƙarinta na ta yaƙe shi a matsayin ƙwayar cuta abu ya gagara, to fa sai ya rikita aikinta. Shi ne a nan ake samun wato in ya rikita aikin hanta to shi kenan sai ya haifar da kuma matsaloli. Shi ne shi kuma ita hanta tana yin aiki ne kamar tukunyar ɗan wake a cikin jikin ɗan adam.
Eh.
Ita tana samar da gasara kamar gasar koko ne, kamar misali gasara take samarwa na abinci. Ka ci wancan, ka ci wancan, ka ci wancan. Sanda aka fara digestion a ciki to kamar gasar ake ɗiba sai a kai mata, ita kuma ta sake dafawa.
Na'am.
To Wadda take kamar tukunyar ɗan wake ne, mun sha faɗa. Tukunyar ɗan wake, idan ka zo ka jajjefa ɗan wake aka sa wuta, za ga ba a daɗe ba za ga yayi kumfa, sai an buɗe an ɗan taɓa shi. To wannan kaga ba abin da ya nuna, ai ɗan waken bai nuna ba. To a gurin wato ainihin aikin hanta, wannan kumfan shi ake kira majina. Majinar da take kamar wato kamar baƙin mai ne da yake aikin ka sa a joint. To haka ita majina take kamar a gaɓoɓi da zuciya da hunhu, ai da hunhu kai da ƙwaƙwalwa. To kaga a nan take aiki, tana aikin ta da ko ina cikin, amma dai a joint ɗin nan ya fi aiki. To ita idan misali wannan abin da aka dafa shi ke zama majina.
Na'am.
Sannan wanda ya ɗan fara ƙonewa shi ke zama ruwan matsarmama ko ruwan maɗaciya.
Na'am.
Shi ake ce masa yellow bile. Wanda ya dahu sosai kuma ya zama ɗan wake shine jini. Wanda ya ɗan fara ƙonewa kuma shine ruwan matsarmama. Wanda ya ƙone kuma ya tafi gindin tukunya ya kame shi ake ce masa black bile, shine ruwan gurbin sefa. To wannan ruwan gurbin sefa kowanne kake gani da irin aikin da yake a cikin jikin ɗan adam. To idan har sauro zai iya tasiri a cikin jiki, ya za ka ce aljani bai tasiri ba?
Tun daga shi nan zai jefa abu har ya tafi har ya je har ya kwantar da mutum ma.
To tunda shi zai shiga har ya shiga. Yauwa, to haka. To wannan shine misalin da ake gwada maka.
Na'am.
Sannan ga can kuma idan ka duba a cikin wannan cikin suratul Baqara, Allah Maɗaukakin sarki ya magana cewa wallazina ko allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
Eh.
Masu cin riba ran tashin alƙiyama ba za su tashi daga kaburburansu ba sai kamar yadda wato mai farfaɗiya yake tashi wanda aljani ya shafa.
Na'am.
Malamai sun yi fassarori da yawa, an ka ɗauki malaman tafsiri sun fassara wannan ayoyi a wurare da dama.
Na'am.
Sannan sun ce masu ci, in ka ɗauki Ibn Kasir ya magana, Imam Al-Qurtubi shi ma ya magana, shi ke cewa shi wannan aya ma hujja ce ga masu suke wanda suke Musa ma aljanu suna shiga cikin ɗan adam.
Ok, akwai waɗanda suke musantawa ma.
Akwai wanda suke musanta cewa aljani zai shiga cikin jikin ɗan adam. Sai ce ta hujja ce gare su wannan aya ɗin.
Na'am.
To dai da dai makamantan wannan. To amma bisa ga dalilan da suke faruwa, domin matsala idan abu yana faruwa za ka samu mutum ya kamu da rashin lafiya.
Eh. Eh.
An je an yi gwaje-gwaje a asibiti ba a gane abin da ke damun shi ba. An ba shi magani bai warke ba. An yi scanning ba a ga komai ba. To shi kenan kuma sai kuma ka zauna ka ce ba ka da wani bincike za ka cikin musulunci. Sai ka ɗauka kuma shi musulunci kurman addini ne, shi bai kawo wasu abubuwa ba. Dole ka dawo ka zo ka yi bincike, to menene abin da addini ya ce kan matsalar mutanen ɓoye? Kuma sannan shin me ya sa ma mutanen ɓoye su aljanan ake musu ƙarya, ko na ba ce su ne? Ko na ba ne nasu?
Na'am.
Shin ko cuta ta su ce ba ta su ba ce? Akwai cutar da ba ruwansu da ita, ba su da alaƙa da ita. Magana ta gaskiya. In ana ta ɓarawo sai a yi ta mabi sau aka ce.
Eh.
Saboda haka akwai abin da ba nasa ba ne. To neman ilimin da za ka tantance ka gaya wa mutane abu kaza nasu ne, abu kaza ba nasu ba ne, shi yake da wahala yanzu.
Na'am.
Saboda haka ana buƙatar sai an san menene matsalar da za ka ce tasu ce, sannan mece ce matsalar da ba tasu ba. Kuma shi mai gaskiyar lamari ma kan abin da suke haɗa da ko suke haifarwa. Mun ji abin da Ƙur'ani ya faɗa.
Na'am.
Sannan Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi magana shi ma akan wannan abu. Mun ji abin da ya faɗa. Cewa abin nan gashi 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 ya kawo irin wannan, ya kawo wannan. To kaga waɗannan abubuwa sun ishe mu mu iya fahimtar menene ke faruwa dangane da abin da ya shafi abin ɗin adam.
Na'am.
Sannan kuma practically, ko in ce abu yana faruwa tsakanin su al'umma da mun su aljanun cewa suna iya sa cuta.
Eh.
To wace cutar suke sakawa? Wannan shine abin da ya kamata mu duba. Shin ko cuta za su iya sawa? Kuma sannan za su iya kawo takura a cikin jikin ɗan adam? To na farko dai tukuna, ko su hana shi wani abu da yake son ya yi,
Ko kuma su sa shi ko su hana shi wani abu da yake son yi ko kuma su sa shi abin da su suke so shi baya so.
to duka suna iyawa.
Na'am. To, masu kallo da sauraro, kai tsaye kuke tare da mu a daidai wannan lokaci. Kuma shirin muna kawo muku shine kai tsaye daga ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. A wannan lokaci kamar yadda kuke tare da mu, za mu karɓi kiraye-kirayenku domin yin tambayoyi akan wato batun da muke tattaunawa a kai. Lambobin da za ku iya samun mu kai tsaye su ne kamar haka. Akwai 08096399266, Akwai 07060859911. Kai tsaye muke tare da Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, wanda yake yin bayani akan shin yaya wai aljani ma yana iya shiga jikin ɗan adam? Mun ji bayani na farko, za mu ji ta yaya yake yin tasiri ko a ga alamu a fahimci cewar wane yana da aljanu, ko ƙila shi a karan kansa ya fahimta ko kuma wani ya iya ganewa. A Dakta, mu fara a karan mutum wanda za mu iya cewa wani zai yadda zai iya fahimta ko ya gane wanda yake da aljanu kafin mu kai ga mutum a karan kansa ya fahimta yana da su ko ba shi da su. Ta yaya idan mutum ya ga mai alamu na aljanu zai iya gane cewar wane yana da aljanu ko kuma wance tana da aljanu?
To na farko dai, idan aka ce matsalar aljanu ko matsalolin aljanu, ba yana nufin kai tsaye cewa duk wata matsala ta duniya ta aljanu ba ce.
Na'am.
Ko a haka ban kace spiritual case, baya nufin cewa shafa aljanu ne shi kaɗai. Ba shi yake nufi ba. Abin da ake nufi, matsalolin da suke da alaƙa ko dangantaka da mutanen ɓoye ko mutanen aljanu, wannan shine abin da ake nufi. Idan ka ce alaƙa, to menene yake da alaƙa? Ai akwai gaɓoɓi da suka zo a musulunci suka yi magana wanda za ga ba a su ɗin ne kai tsaye ba. Bari in baka misali.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana kambun ido ko kambun baka, wanda Hausa suke cewa kambun baka.
Na'am.
Shi ma wannan yana da alaƙa da aljanu.
Na'am.
Shi me kambun baka? Shi ne waɗansu mutane da Allah yake musu baiwa. Idan sun kalli mutum suka yi mamaki, ko suka kalli wata dabba suka yi mamaki, ko suka kalli wani abu da ka saya, ko mota ko gida ka gina ko wani abu, har suka zama mamaki ya shiga cikin ƙwaƙwalwarsu da zuciyarsu. To a nan wannan mamakin tururi ne yake fitowa daga idonsu, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari.
Na'am.
Ya ce wani tururi ne yake fitowa daga cikin idonsu. Idan ya fito, shaidanu suka ɗauki tururin kai tsaye su ɗora kan wannan abin da ya yi mamakin.
Shi wannan tururin.
Wannan abin da aka yi mamakin. Mutum ne, dabba ce, to daga an yi sa masa wannan tururin, shi kuma sai kamu da matsala. In mutum ne zai iya faɗuwa, in mutum zai iya zama kaza. To wannan kaga kambun ne, kaga ashe yana da alaƙa da me? Yana da alaƙa da aljanu.
Na'am.
Kaga kenan, shin ɗan adam na iya kamuwa da rashin lafiyar da take sababin kambun ido?
Na'am.
Domin in ka ce kambun ido, kaga an gano asalinsa shine shaidanu ke ɗaukar tururin idon da ya fito daga cikin mutum su sa a jikin wannan, su sa a jikin mutum ko mutum ko dabba.
Sa a jikin wani ko mutum ko dabba ko wani abu.
To shin ya za a gane wannan matsala ta kambun ido ce? Shi kenan yanzu na je gurin ta, kuma shi yana faruwa. Asalin shi abin ai daga hasada ne.
Na'am.
Wani ya ganka kawai hasada ta ɗebe shi daga cewa yanzu wane shi ne ya mallaki wannan, yanzu wane shi ne yake ƙoƙarin nan haka, yanzu wane shi ne ya, to iya wannan kawai ta isa ya zama matsala ga mutum. To shi ne sai ga abu ya faru. Wannan abin ya faru zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye a tsakanin sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce masa Sahal. Sahal. Shi Sahal ya kwaɓe yana wanka. To shi kuma akwai Amir bin Rabi'a. Shi kuma da ya zo zai wuce sai ya gano fatar jikinsa, ya ce kai, ban taɓa ganin fatar jiki da kyau kamar ta wannan abun nan ba. Kawai shi kuma Sahal zai faɗi sai suma.
A wajen.
To tunda akwai nan waɗanda suke tare da shi aka faɗa, kamar misali sun zo sun juya bayan sun riƙe mayafai, wannan ya juya wancan shi kuma yana tsakiya yana wanka, ba wanda ke kallon inda yake. Shi ko ya gano gefen kafaɗarsa misali, sai ki ce kai, bai taɓa ganin fatar jiki da kyau kamar ta wannan ba.
Na'am.
Kawai shi kenan sai faɗi.
Na'am.
Yana faɗawa suka ɗebe shi suka taho suka sa mai kaya suka taho wajen Manzon Allah suka ce ya Rasulullahi ya da ya gan shi ce ya ce a da yana kallon fuskar sai gane fa hal tattahimuna ahad, shi akwai wanda kuke tuhuma? Kaga wannan ya gwada cewa a musulunci za a iya gano alamun kambun ido.
Na'am.
Idan aka zo maka da mutumin da kambun ido ne ya same shi, zai na da bambanci da cewa wannan shafa aljanu ce kai tsaye. Kaga dole kai ƙoƙarin ka san wannan ilimin. Wani malami ya rubuta littafi, Dr. Mustapha Haƙƙi, ya yi littafi akan wannan mas'ala, akan matsalar kambun ido da hasada.
Na'am.
Ya bata suna yake shi littafin da cewa ina gaya masa raddul bala'a bir ruqya shar'iyya. Raddul bala bir ruqya shar'iyya.
Na'am.
Wato yadda ake mai da bala'i ta hanyar ruqya ta shari'a. Kaga shi kenan wannan na iya sa a gane cewa akwai matsala ta aljanu amma ɓangaren kambun ido.
Na'am.
Kaji ɗaya kenan.
Malamin ya kawo alamomi sun kai 30.
Alamomi na kambun ido?
Na kambun ido. Yanzu kamar yanzu wani sa'ad da ka zo kana wannan tambayoyin da kake yi. Sai wani can yana ya ƙura talabijin idanu ko ya ƙura wayarsa idanu yana kallon ka. Sai ji ka ta bugo tambaya ya ce kai, yanzu ne MD ne mai wannan tambayar haka? Kai Allah wallahi masa baiwa. To in yana da kambun ido, turi ne zai fito gunsa take, sai ya zo sai same ka. Sai ga kana nan ka tashi daga abun ko ka gama ko ba gama ba, sai ka fara jin wani irin kanka ya nauyi ko kanka ya fara ciwo, ka fara jin faɗuwar haka kullum za ka ji wani irin alama ta same ka. In kuma ko kuma ka tashi baka da sukuni ko kuma
Wato ba ma sai ga mutum ga mutum ba kenan, ko ta hoto
a ba sai ka ko ta hoto ya ganka zai iya mai tasiri wannan.
ko shi ne dalilin da yasa za ka ga ana ta kiraye-kiraye mutane su dakatar da ko su rage yawan sa hotunan 'ya'yansu ko waɗansu abubuwa musamman waɗanda suke kafofin sadarwar zamani.
Eh, sosai a cikin wannan to ai saboda saboda masu kambun ido ne.
Mm.
In wani ya kalla ya wa ɗan shi wannan matsala kake gani matsala ce take ta kambun ido, ba wanda ba a cikin wanda ba a samu. Ana samu a cikin sahabbai, ana samu a cikin bayin Allah na gari, ana samun ta a cikin wanda ba sahabban ba su ba ma musulmai ba.
Na'am. Mm. Mm.
So da kaga tunda ana samun ta, kaga dole a ɗauki mataki a kanta.
Na'am.
Yauwa, tunda ko kuma sannan ai Wahid Abdulsalam Bali a cikin Sarimul Battar ya kawo bayanai irin wannan, ya kawo bambancin hasada da kambun ido ko kambun baka.
Mm. Mm.
Ita bayanai ya kana cewa ga daga cikin bambancin shine ita dai hasada kai tsaye ce, wata hasada wato ƙin ni'imar da Allah ya yi wa waninka ce kai tsaye.
Eh.
Ka ji ba ka son ya zama ya mallaki wannan abu.
Mm.
To wannan ita ce hasada.
Mm.
Shi kuma kambun ido kawai mamaki mutum zai yi, ba wai ƙiyayya ba ce ba, a'a, ko da mamaki zai yi.
Eh. Mm. Na'am.
Amma in yayi mamakin, ai tunda yayi mamaki to kaga akwai hasada ta shigo ciki.
Mm.
Shi ita ma asalinta daga hasada ne. Haka sai aka ta haka sai kenan sai haka ta faru. To wannan abin shine ake ɗaukar mataki don a abun nan. To in za a gane in ka ji ciwon kai ɓari ɗaya ko ka ji ciwon baya ko ka ji ciwon wuya da kafaɗa. Wani mutum, babban mutum nan a nan Kano ya taɓa samun wata matsala ta ciwon kafaɗa da wuya.
Na'am. Eh. Mm.
Ina jin ya yi tafi ya je Saudi Jami'in Hospital, ya je ina ne, ya je ina ne, ba inda bai je ba. Ya gaya mun ya rage sun yi biza ma da iyalansa da komai nan da 'yan watanni za su tafi zuwa wata ƙasa.
Mm.
Ko Saudi Jami'in Hospital za su je ne ko kuma a wannan Masar za su je, sun dai gama yin biza. Amma sai na program ko a talabijin ne ko a rediyo. Sai tashi sai suka zo nema na shi wannan babban mutum.
Na'am.
To bai same ni sai buga mun sai bai samu bai same ni sai buga mun waya aka wani lamba ta sai kira ni. To da suka sami yaron sai ce mashi ga abin da ke damunsa, shi ciwon wuya da kafaɗa yake.
Mm.
So da haka kuma ya zo ne don a duba shi. Na ce to ba komai. Da na zo Allah zai gwasa ran da za mu haɗu da shi ya karanta mun wani abu sai na ce to ba wani abu.
Eh.
Ya mai kana jin kaza? Ya ce ina ji. Kana jin kaza? Ya ce ina ji. Na ce to gaskiya matsalar ka ta kambun ido ce.
Mm.
Eh, Allah ya maka ni'ima ko baiwa, wasu kuma sun kalle ka suna mamaki abin da kake yi.
Mm. Mm.
Ko na alheri ko kuma akasin haka, wallahu a'lam.
Na'am.
Sai shiru sai ce amma bari ka gani. Sai ɗauko wani inji na massage.
Mm.
Sai na karanta ayoyin da suke lalata kambun ido.
Mm.
Sai na tuƙi sai na ce to ya shafa a wannan gurin. Yana shafawa yana shafawa. Sai sa injin ina sakawa sai sa kirrrr kirr ya gama. Bayan ya gama sai tambaye ya ce akwai ciwon wuya da kafaɗa? Ya ce wallahi babu. Ya tafi. Ya tafi nace to shikenan. Har yau ɗin nan bai taɓa mun complain wani ciwon ya dawo.
Ya dawo ba. Mm.
Kaga kenan ana samun cuta irin wannan ta kambun ido. Saboda haka ba ta inda bata zuwa. Kaga wannan shine na maka misali.
Eh.
Banda wannan, daga cikin abin da ake iya samu da ke da alaƙa da wancan shine kamar a ce sihiri.
Mm.
Yanzu abu ya ɓaci, ana ta zuwa a je gurin masu sihiri a ce a taɓa wane ko a yi wa wane asiri ko a yi wa wane. To wannan shi ma asiri yana da tasiri makamancin wancan.
Mhm.
Kuma alamomin suna kusa da kama da juna.
Na'am.
Ka gani?
Eh.
Irin su dan da ka je abu na faru na damun ka daga la'asar zuwa tsakiyar dare.
Mm.
Ka gani? Baya tashi sai a wannan lokacin.
Mm.
To sai ka ɗauki mataki musamman Cikin matakan akwai mataki da ya shafi kambun ido a ciki. Wannan shi ne abin da za mu iya cewa.
Na'am. To masu kallo da sauraro, kai tsaye kuke tare da mu, tare da Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, inda muke tattaunawa dangane da tasirin aljanu a jikin ɗan adam da kuma wato yadda ake iya ganewa. To yanzu misali Dakta, ka yi magana akan yadda shin aljani ma yakan iya shiga jikin ɗan adam, sannan kuma akwai tasiri da ake yi da kuma wato kambun ido da kai magana a kai da yadda wato yake iya shiga jikin ɗan adam ko a iya fahimtarsa. To a yanzu idan muka ce aljanu, ta yaya za a iya gane cewar wannan aljani ne ya shafe shi, misali ba sihiri ba ko kambun ido?
Ana iya gane
Kai tsaye ta yaya?
Ana iya gane ta hanyar nau'in rashin lafiyar da ya haddasa a cikin jiki.
Kamar waɗanne irin rashin lafiya ake haddasa yake haddasa?
Ba rashin lafiyar da aljani baya iya shiga.
Na'am.
Kawai illa idan kana da ilimin abin zaka iya ganewa. Nau'in aljanun su kansu, akwai nau'in rashin lafiyar da suka fi sa'a.
Ko akwai wato akwai kashe-kashen su suma?
Akwai rabe-raben su.
Na'am.
Akwai aljanu na gida. Akwai aljanun makabarta. Akwai aljanun banɗaki. Akwai aljanu gawas na ruwa. Dukansu kowanne nau'in su daban-daban. Kowanne akwai namijin dare, akwai macen dare.
Akwai ma na haske ko?
Yawa. Ai su wannan kuma in ka tafi rabe-raben su kenan, akwai jinnin dau'i, jinnin kamari, jinnin turabi, jinnin ma'i, akwai su ma haka suke kamar yadda su abu suke. To su jinnin dau'i su ne aljanun haske. Su ne suka fi alaƙa da jinnin nasibina.
Na'am.
Aljanun da suka yi zamani suka zo wajen manzo suka musulunci, su yawan su musulmai ne.
Na'am.
An samu musulmai masu yawa a cikinsu. Suna da ƙarfi na halitta, suna da ƙarfi na jiki, kuma suna da ƙarfi na imani. Kuma aljani dau'i guda ɗaya, shi ake ce jin nasibi ne guda ɗaya, idan ya duka ɗaya zai iya make sauran aljanun kafirai guda 1000.
Na'am.
Shi kuma idan ɗaya suna idan suna su ci ƙaramin guda ɗaya, sai sun haɗu su 1000 a kansu don su mai taron dangi su ci Shi kaɗai.
Shi kaɗai.
Ai ka san ba wanda ya fi aljani gayya, suna da muguwar gayya su. Idan suna su taɓa mutum sai su yi wani gayya. To suna iya taɓa mutum, kuma kowanne akwai nau'in taɓa su. Wani za ga ciwon kai suka fi sa mishi.
Waɗanne rukuni ne suka fi sa ciwon kai kenan?
Kowanne suna ta ciwon kai. Indai aljani ya shiga cikin jiki, ai ka san su ma ƙarfafa suke nema, sun fi neman ƙwaƙwalwa. Yawanci su sa damuwa, su sa bacci ko rashin bacci ko yawan bacci, su sa faɗuwar gaba, su sa miyagun mafarkai, ka gani? Su sa ciwon ƙafa, su sa ciwon baya, su sa ciwon ƙugu, ka gani? Kuma kai ta neman magani, kai ta kan ka sha su ɗan yan saurara dan su yaudare ka. In ka sha maganin zai ɗan yi shiru, amma daga baya sai abin ya taso. Kuma kai ta shan maganin ba zai daina ba sai lokacin dawo daina sai ya yi. To yana daga cikin abin da suke yi. Ka ɗauki misali kamar su aljanin namijin dare. Shi ne ke fi kusa da shiga jikin mata ko maza.
Na'am.
Namiji aljanar mace ta zama ta shigo cikinsa ta aure shi. Ita mace aljani namiji ya shiga jikinsa ya aure ta. Kusan kullum a cikin samun wannan kes ɗin muke. To muna yawan samun su da dama. To mafiya yawan abin da ke faruwa ya danganta ga irin kashe-kashen abubuwan da suke yi. Wasu in sun shiga jikin mara lafiyar suna hana shi samun kuɗi, wasu hana shi aure, wasu sa shi samu kuɗin, wasu sa shi zafin rai, su sa shi ɓacin rai, su sa shi yawan waswasi. Duk suna sawa. Allah zai yi waswasi fi sudurin nas. To za ka iya samun su duk suna da wannan tasirin. Don haka daga cikin larurorin da suke sakawa, suna sa larura ta su taɓa mazakutan mutum, ko su zama in mace su aure ta, don aljani ya je aure ta kuma ya aure ta, har ma ga ta yi mafarkin an ɗaura mata aure, an raba goro da alawa.
Ko kuma ta yi mafarkin kawai kullum namijin yana zuwa gunta yana abin. To akwai wanda suke zuwa ma in abin ya nisa har ga da ga suke ganin namiji na zuwa gunsu, su kamar bacci kamar ba bacci ba, kamar kawalwainiya haka. Za su ta ganin wannan kai tsaye.
Kai tsaye.
To suna yin wannan abubuwan. Ya danganta abin da yake faruwa tsakanin waɗanda suke da matsalar kuma da alamomin da suke nuna musu.
Na'am. To yanzu misali kamar sauran alamomi fa, ka yi magana akwai wasu alamomin ko wasu rukunin, yanzu biyu ka yi magana a kai, da na haske da kuma na wato namijin dare ko macen dare. Akwai ka ce na ruwa da kuma banɗaki, na'am.
Akwai na banɗaki.
Shi kuma ya ake iya ganewa?
Su aljanun banɗaki ai kamar mun taɓa magana akansa a nan gurin.
Na'am.
Su aljanun banɗaki su suna rayuwa ne a cikin banɗaki, yawanci sun fi amfani da ƙazanta kuma suna so su
Eh. Irinsu ne a bola da bakin kwata?
yauwa su ne su samu musamman a cikin gida suke, suna so su samu mutumin da zai shiga banɗaki ba addu'a.
Na'am. Na'am.
To shi kenan abin da suke so kenan. Wasu suna da illa kala biyu. Na ga wani malami Usamatu Muhammad Audi a littafinsa mai suna Al-Manhaj Al-Qur'ani li ilaji sihir wal masu shaitan a ciki ya kawo wannan bayanan.
Na'am.
Ya ce a cikin aljanun banɗaki suna iya shiga jikin mutum su zama suna cutar da shi a hankali hankali, wayo da wayo. Kuma babbar alama da ke ganewa shine mutum ya zama yana daɗewa a banɗaki. In ya shiga banɗaki ya daɗe daɗe.
Na'am.
To wannan idan ba a ɗauki mataki ba to suna iya zama sun abun ɗin shi. Sannan daga cikin wannan kuma akwai masu yawan sa yawan wato mutum ya zama yana yawan waswasi. Shi ma yana daga suna sa wannan yawan waswasi. Sannan aljanun banɗaki akwai waɗanda suke suna kafiransu. Kuma a cikin akwai musulmi, kafiransu sukan cutar da bil'adama sosai domin sukan har dukan mutum suke a cikin banɗaki, su daka mace a cikin banɗaki.
To.
Misali in namijin dare ne ya aure ta kuma aljanun banɗaki ne.
Eh. Na'am.
Ba ka ga wasu tana iya shigowa ciki ta shafa awa 2 a cikin banɗaki.
Eh.
Za ka ga wata ma ana tana har bacci take yi a banɗaki, tana bacci kuma aljanin ya zo ya mu'amala da cikin banɗaki.
A banɗaki.
Saboda haka duk wannan ana yi. Saboda haka idan an samu, in har an samu irin wannan, to akwai yadda ake zuwa, mun taɓa faɗa cewar a je a nuna banɗakin da ɗan yatsa haka ta waje, a karanta waɗansu surori da muka ambata a wancan lokacin.
Eh.
In an karanta su sannan in sha Allahu aljani na iya fita ya bar gurin in sha Allah.
Ya bar banɗakin ma.
Mun yi wannan magana.
Na'am.
Sannan akwai su kuma waɗanda suke kamar na gawas, aljanun da suke na ruwa, kaga suna sa yawan wanka, ka gani ko?
Na'am.
Suna sa irin alamomi da yawa da suke faruwa. Su ma suna sa ciwon kai, suna sa faɗuwar gaba, suna sa ciwon ƙirji da makamantan wannan.
Eh.
Idan akwai aljana mace takan auri namiji, idan gari ya waye da asuba sai ta je ta sasan da gaba, gabansa ya tashi. A gabansa ya tashi sai ta zo in ba addu'a sai ta biya buƙatarta da wannan gaban nashi. Sai ta gama ta tashi ko kuma an ƙwalla kiran sallah ko kuma wani abu ya zo ya tashi sai kuma ya ji ya wartsake. Zai ji guntun tashin gabansa yana gaban kuma zai koma ya dinga sauka ya sauka kuma ya zama abin nan.
Na'am. Na'am.
To in ya sake ba ya ɗauki mataki ba za ta sa mai muguwar rashin sha'awa da iyalan shi.
Eh.
Za ta sa masa raunin mazakuta. Za ta sa mai rashin ƙarfi. Sannan za ta sa masa wato rashin sha'awa.
Eh.
Za ta sa mai rashin gamsuwa ta iyali. Sannan ba za ta ƙyale shi ba, in yana da aure ta dinga taɓa iyalansa, in bai da aure kuma ta dinga ainihin wato hana shi auren ma, ta ɗauke masa hankali kwata-kwata ya zama wani. To wanda ya ɗan yi sa'a matashi ne, in ya zama baya shaye-shaye matashi ne to sai ya gode Allah. Amma yawancin waɗannan waɗanda suke macen dare da suka kama matashi sai sun sa shi shaye-shaye ko ɗauke-ɗauke ko kuma su sa shi yana ɗan abubuwa wanda suke ba su dace ba, ana samun wannan daga cikinsu.
Na'am.
Wallahu
Ka taɓa yin bayani akan wato aljanu waɗanda suke sa alamomi na ƙuraje ko dabbara-dabbara a fuska, su kuma waɗanne iri ne waɗannan?
a'lam. Yawanci za ka ga kamar suna sa aljanun maƙabarta sukan sa ƙuraje, sukan sa wani jikin mutum ya riƙa roɗi-roɗi. Aljanun maƙabarta sukan yi wannan. Suna da yawa da suke saka waɗannan abubuwa.
Na'am.
Zan so a ce ka ba Mutanen da masu bugo wayan nan dama.
Eh, na ga an fara kira.
Eh.
To masu kallo da sauraro, kai tsaye kuke tare da mu a daidai wannan lokaci, kuma za ku iya kira domin yin tambayoyi. A lambobin da za ku iya kasancewa da mu kai tsaye su ne: akwai 08096399266, sannan akwai 07060859911. Zan maimaita: 08096399266. Akwai 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye. Idan kuka kira za ku same mu a daidai wannan lokaci. Haka kuma wato kai tsaye muke kawo muku a shafukanmu na Facebook da YouTube. Za ku iya aiko mana ta gurbin ajiye ra'ayi, wato comment section, inda za ku iya ajiye mana rubutacciyar tambaya a wannan gurbi, ko kuma live chat ko top chat ga waɗanda suke kallon mu kai tsaye a shafukanmu na YouTube. To Dakta, a yanzu idan aka samu irin waɗanda suke misali, wannan kayi magana akan kusan alamu ne wanda shi wanda yake ko suke jikinsa zai iya fahimta.
Na'am.
Shi kuma wanda zai iya ganin su, ta ya zai iya gane cewar wannan akwai alamu?
Eh, ganin su.
Ma'ana wanda yake ganin mutum zai iya gane ɗan uwansa mutum ya iya gane cewar wannan yana da alama ta aljanu ba tare da ƙila ko ya faɗa ba.
Idan ba karantawa yayi ba zai gane ba.
Mm.
Inda ba ya yi karatu ba zai gane ba.
Na'am.
Amma shi idan ai kuma shi a wani lokaci ai ba kullum yake bayyana a jikin mutum ba.
Eh.
Ko da yana jikin ba bayyana ai ba za ka san yana nan ba.
Mm.
Sai kawai inda za ka iya ganewa ya da irin labarin da aka baka na rashin lafiyar wannan mutumin tana iya sa ka gane cewa aljanu ne.
Na'am.
Na biyu, in dai aljani ya bayyana a jikin mara lafiya, to za ka kalli idonsa, za ka ga idon ya canza, ya tashi daga ido na normal ido.
Eh. Mm.
Za ka kamar mutum ya sha wani abu ya bugu.
Mm.
To za ka ga in ka kalli idon wanda ya sha wani abu ya bugu, to in ka kalli idon wanda aljani yake bayyana a jikinsa za ka iya gano wannan.
Na'am.
Sannan idan suka zo suna iya shafar mutum kuma ba wai shiga suke jikinsa su shafe sa dan su hana shi abin da yake yi.
Eh.
Su sa masa yawan hamma ko su sa masa yawan bacci ko sa mai kasala ko sa masa faɗuwar gaba ko kuma dai kawai ya riƙa jin kaman tsorata yake ji ko da makamantan wannan.
Mm.
Wannan suna iya sa wannan.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am. To, kada dai ku manta za ku iya kira domin yin tambayoyi a kan lambobinmu kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Haka zalika za ku iya aiko mana da saƙonninku a shafukanmu na wato WhatsApp. Lambar da za ku iya tuntuɓa ita ce wato lambar mu ta WhatsApp. Akwai 07060859911 ko 08096399266. A yanzu to Dakta, idan aka samu irin wannan me ya kamata a yi kafin mu je mu duba saƙonninmu na ko dandalin WhatsApp?
To na farko dai in an samu tukuna sai a ga wace irin matsala suka sa a cikin ɗan adam.
Eh.
Sai a fara ɗaukar matakin matsalar suka sa a maganta ta.
Mm.
Sannan su kuma wace irin shiga suka yi. Idan sun shiga ta hanyar sihiri, to sai an karya asirin.
Eh. Mm.
Idan aka karya asirin, to sai a zama kuma an kore su daga jikin.
Mm. Na'am.
In an kore su daga jikin sai a ba da maganin da zai healing gun da suka zauna. Domin duk inda aljani ya zauna a jikin ɗan adam sai ya nuna ta alama cewa ya taɓa zama a wannan jikin dan in wani ya gani ma ya san cewa akwai hanya.
Na'am.
To sai a ba da abin da zai rufe wannan matsala ta wannan wanda suka zauna ɗin.
Mm. Na'am.
Wannan shine abin da ake yi.
To ta ina da ina suke iya shiga misali?
Ai ko ta ina suna iya shiga.
Ko ta ina?
Ko ta ina suna iya shiga, ko ta ina. Akwai shiga ta mugunta, akwai shiga za su iya shiga tsakanin farce, za su iya shiga duk ta kafofin jikin ɗan adam za su iya shiga. Duk inda jini yake su iya.
To, amma, amma wajen fita kamar kukan zaɓi inda za su fita.
Eh, ai ta hanyar da aka duba inda in sun fita ba za su iya cutar da sauran jikin ba, kamar ka ce ta baki.
Eh.
Zan ce ta fita, sai ta fita ta bakinsa shikenan. To wannan kaga ka ba shi umarni ya fita ta inda ba zai iya cutar da shi ba in sha Allah.
Mm.
Wannan shine abin da ake.
Na'am. To bari akwai saƙonni da suka shigo. Bari mu karanto wasu daga ciki saboda na ga lokacin ma ya riga ya tafi.
Hmm.
Wannan saƙon ya ce ana yi wa Dakta barka da zuwa cikin wannan shiri. Dakta, kamar yanzu waɗanda suke samun matsaloli na aure sai an zo an sa rana kuma abu ya lalace.
Hmm.
To su ma wannan yana iya zama aljani kenan?
Yana iya zama ƙwarai kuwa.
Na'am.
Musamman ma idan mace ce ta fara jin tana mafarkin namiji, ko da lokaci ko da sau ɗaya shekara ne. Tana jin ɓacin rai ba mata komai ba, tana jin ƙaiƙayin gaba, tana ganin fitar ruwa yana zuwa mata gabanta, tana jin ƙugunta na ciwo ko ƙafarta na ciwo, tana jin ƙirjinta na zafi. Sannan wani lokaci takan ji kamar an dira mata suka a gabanta. To in aka ji wannan sai a ɗauki mataki na aljanu.
Na'am.
Sannan ko kuma a'a, idan budurwa take zaune a gaban iyayenta, sai a duba ta fara son zaman kaɗaita, ta ware ita ita kaɗai can ciki a ƙofar ɗaki, ta ƙi fitowa cikin jama'a ya mu'amala da ita. Ta fara samun wannan? In ta fara samun wannan, ta ɗauki matakin namijin dare, an san cewa tana fama da matsalolin aljanu. Wannan shine abin da ake yi, wallahu a'lam.
To akwai Kautsar Mahmud Adam ta ce, Assalamu alaikum, ina yi muku fata alkhairi. Don Allah malam, ni kuma tsikar jikina ce take tashi haka kurin sai inda tsikar jikina ta tashi. Don Allah me yake sa haka?
To ya danganta ai, idan akwai tambayoyin da ita ma ya kamata a yi mata don a gane.
Eh, tunda tana tare da mu ƙila in aka yi ta iya ɗaukar haske ko ta iya fahimtar wani abu.
Yauwa, eh, akwai tambayoyin da ya kamata mun tambaye ta tana jin waɗannan abubuwa, in ta ji tana ji to sai mu iya ganewa. A'a, aljanin ne ko gajiya ce.
Eh.
Eh, da wataƙila za ka ga gajiya take ko tana aiki mai yawa, abubuwan suna iya faruwa, wallahu a'lam.
Na'am. Wato ba sa sa tsikar jikin mutum ta dinga tashi haka.
Suna sawa.
Na'am.
Sukan sa tsigar jiki ta riƙa tashi. Sukan sa gaba ya dinga faɗuwa. Sukan sa kasalar jiki, sukan sa rawar jiki, sukan sa ciwon farfaɗin idanu, sukan sa wato ma'ana nauyi akan mutum, mutum ya riƙa jin kansa yayi nauyi.
Eh.
Suna sawa.
Na'am. To akwai tambaya ita ma wannan kusan mai muhimmanci ce, ta ce, abin da take tambaya ta ce, malam, a kowane lokaci idan na samu saurayi bayan mun yi nisa in aka kusa biki kuma sai ta ji ba ta son shi. Me yake kawo wannan?
To wannan ma shi ma ana samu. Idan yana tasiri a jikinta zai iya ja mata wannan matsala. Zai iya ja mata wannan matsala ta ji gashi sun saba an yi magana rim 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 kawai ta ji ranta ya ɓaci ta ji ba ta so.
Eh.
Wannan muna da ƙissoshi da yawa za mu yi ba saboda ba lokaci ya riga ya taho ƙarshe ba. Akwai ƙissoshi da yawa kan wannan.
Na'am.
Yana iya haddasa mata ƙyamar abun ɗin ko kuma ta ji an fara magana ga mutum ya zo yana amma da ta yi magana aure ba zai sake dawowa ba. Ko kuma a'a gashi sun zo sun ƙulla magana ta auren baya kawai lokaci kuma ta ji ba ta son sa ya fita daga ranta kwata-kwata. Samun wannan. Ko kuma da tana mugun son sa shi kuma ta kuma amma aljanin ya hana shi dawowa wurinta. To kuma tana so kullum tana begen wannan saurayi. Ko kuma kullum ya zama da an zo an zauna ana hira shi ke sai faɗa ya ɓarke tsakanin shi da ita. Duk wannan suna iya haddasa wa'innan abubuwa. Mu kowanne muna da misalin za mu bayar.
Mm. To wannan tambayar da ya kuma shi kusan tambaya ce akan ina jin shirin da ya gabata akan cewar ta yaya aljani yake iya shiga jikin jariri da yake cikin mahaifiyarsa.
Eh.
To ka ji shi tambayarsa.
Ya wannan aka samu mun faɗi duk abubuwan da suke hanyoyin da suke iya shiga.
An faɗa eh. Eh.
Suna iya faruwa misali tun daga lokacin da bayan an yaye shi ko kuma sanda ya fara koyon tafiya ko kuma sanda kenan.
Mm. A shi yana magana wai tun yana ciki ma.
Eh to, shi tun yana ciki zai iya taɓa uwar.
Mm.
Ka gani?
Mm.
Kuma zai iya sa yaron ya zama ya ta zunguri ya ta abun nan. Kuma yana iya danne rayuwar cikin ma ta ƙi motsi ko ya danne shi ya ƙi yin wani motsi.
Mm.
Wasu na iya lalata jawo ɓari su lalata cikin ma su zama sun lalata shi.
Mm.
Duk wannan na iya faruwa, wallahu a'lam.
Na'am. To nan kuma ta ce malam ba gajiya ba ce, to kaji ta ƙara ba da amsa ta ce ba gajiya ba ce, kwanan nan nake ji wallahi abun yana damuna, idan na yi addu'a kuma sai in daina ji, ga tsoro haka kurin in ta jin tsoro ba na iya zama ni kaɗai.
To abin da ya zama gidan ki ya zama da baƙara, suratul baƙara zaki dinga yawan sauraro.
Mm.
Kuma kina iyawa ki yi kiran sallah sau bakwai, Bismillahir rahmanir rahim 41, ki karanta Fatiha 41, Kursiyu 41, Amanar Rasulu ɗaya, Ƙul huwa bakwai, Falaki bakwai, Nasu bakwai. Ki dinga yin wannan har kwana 41 kiga za su rabu da ke insha Allah.
Masha Allah. To Dakta, ba mu san saƙon da kake da shi ga masu kallo ba saboda lokacin ya riga ya cin mana.
To da yake dai ba a samu cikakkiyar dama ta yi ba, ni ma kuma ga na ji ina da ta jin kasala.
Mm. Eh, ga san da yake ba a sanar ba kuma da yanayin.
Ko kuma da yake kai ka zo ka ce muyi wannan tambayar, saboda wataƙila ko wani ne ya zo ko na cikin gidanka ne
Eh. A ko a ina.
Saboda haka muna yi wa mutane fatan alkhairi.
Mm.
Kuma insha Allah kamar yadda aka saba gobe zan ga masu buƙatar ganin mu a nan hotoron Fulani Ramin Kwalabe bayan Mega Station.
Mm. Mm.
Kuma ƙarfe 10 zan fara ganin Sauraron mu insha Allah.
Na'am.
Yawwa kuma.
To kamar wanda ba su san wajen ba, ta yaya za su same ka ko lambar waya ko?
Wanda idan suka shigo Eh, in suka shigo Hotoro za su zo nan Mega wajen sabuwar gada, gadar nan doguwa.
Na'am.
Da sun zo nan Mega Station za su jikin layi na biyu in an baro Mega daga an yi can haka an yi wajen abin nan, to layi na biyu ake shiga a cikin gidan mai gida Kacako.
Na'am.
Sannan kuma za su iya kiran lamba 080 3642 0792, 08036420792. Su kira wannan don ƙarin bayani insha Allah.
To masha Allah.
Idan mutum ya kira ina wani uzuri ban ɗauka ba, ya min text ne ko zan biyo shi, zan neme shi insha Allah. Kuma ba ni ɗaukar flash.
Masha Ba ka bin kilashi kenan.
Bana bin flash.
To dakta, a wannan lokaci ba mu san zai kai sallama ga masu kallo zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To insha Allah.
Sai mu ɗora kuma mu ji batun, ko in ce za su ji batun da za mu tattauna a kai insha Allah.
Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya tsare dukiyarmu da imaninmu da al'ummarmu da zuriyarmu. Allah ya ba mu kariya gaba ki ɗaya.
Amin amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da dukkanin ƙasashen musulmi.
Amin. Amin.
Allah kuma ya ba shugabanninmu zaman lafiya kuma ya ba su ikon yi mana adalci. Kuma duk abin da zama fitina Allah kaɗe shi, Allah ya kare shi, ya tabbatar da zaman lafiya madawwami a ƙasar mu gaba ɗaya.
Amin amin. Amin amin.
Assalamu alaikum.
To muna godiya sosai. Masu kallo da sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci a wannan rana. Da fatan za ku kasance tare da mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, da Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, shugaban cibiyar nazari, yin bincike da bayar da magunguna a mahanga ta addinin Musulunci, wanda muka yi masa tambayoyi a ɓangaren da ya ƙware ya yi fice a wannan sashe. Da ku masu kallo da kuka ba mu aron lokacin ku, kuka saurare mu, kuka kalle mu domin amfanin mu da ku baki ɗaya. Da fatan za ku kasance mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a wannan tasha ta Matashiya TV da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.
Jajircewar su ta sa a kira su da jan hali, dare da safiya har rana ba sa gajiya. Ba daɗin baki ba, ku duba zancen gaskiya. TV Matashiya suna a zagin gaskiya. Masu tsage gaskiya ko da ta kai ya maɗaciya. Gwamna ko shugaban ƙasa, sarki ko mai dukiya. TV Matashiya ba za su yi makage ba, sai an yi suke faɗa tunda ba za su ci gaibu ba. Sai sun san gaskiya sannan suke kaiwa gaba, kuma in har sun faɗa dole zagaye duniya. Wani fannin sun zamo na fara wajen tallafi, duk inda suka ji koken talakawa tuni sun